Niger.
To, kamar yadda kuke gani, Niger, wannan Antonio Guterres shine Secretary General na Majalisar Ɗinkin Duniya a New York. Wannan da aka yi zaɓen wanda za su ɗauki kujera ta farko a babban taro da ake yin shi na kowane shekara a Majalisar Ɗinkin Duniya. Darasin a nan, wannan Antonio Guterres shekara 2 da ta wuce, tare da shi da kullakullan Faransa musamman da ƙasashen da ba su san mana zaman lafiya, suka hana Niger da ta yi magana a Majalisar Ɗinkin Duniya. Bakary Yaou Sangaré lokacin shine ambasadan Niger a Majalisar Ɗinkin Duniya. Yana can aka yi mishi ministan harkokin waje, sai ya zamanto yana da ofisin shi a nan cikin wurin da sunan shi ma jakada na Niger a can, sannan kuma bai bar wurin ba. Ranar da aka zo a yi magana babba wanda kowane ƙasashe, wanda kuma haƙƙinmu ne a Majalisar Ɗinkin Duniya a babban taro kowace ƙasa ta yi magana, haƙƙinmu ne namu na Niger mu yi magana a wurin, wai ba alfarma ba ce ake mana. Amma duk da haka Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙulla-ƙulla tare da maƙiyanmu, aka zo aka hana mu. Yau Niger ita ce ta ɗauki sharafin zama kujera ta farko al'ada wanda ake yin ta kowace shekara a Majalisar Ɗinkin Duniya. Abu da yake nuna da cewa in ka riƙe kanka, ka mutunta kanka, duniya duka dole a mutunta ka. Wannan abu ne mai muhimmanci wanda muna fatan kahin nan, kahin September, tun da September ne za a yi wannan babban zaɓe na kowane shekara, kahin lokacin nan ya zamanto ministan mu ta harkokin waje namu na Niger, daga cikin minister kin an rubuta discours mai kyau wanda zai tattaro duka tafiyan mu nan ta shekara 2 nan na mu faɗa ma duniya gaba ɗaya tafiyan Niger da tafiyan ƙasashen mu na AES, mu ƙara nuna ma wa'annan ƙasashen namu na AES na cewa kamar yadda suka kama mana lokacin da aka na magana, yanzu mu ma kuma zan mu kama, tun da tafiya ne ana yi tare. Abun sharafi ne ga ƙasar mu Niger a ce mu ne muke ɗaukan kujera ta farko, sannan kuma sauran ƙasashe za su biyo ne kawai ta alfabe yadda ake tsara shi, alfabe na English. To alhamdulillah, Allah ya ƙara ɗaga ƙasar mu Niger, kuma mu kama, mu kama don a gyara tafiyar mu yanzu ma ne ta fara. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.
Yanzu waɗanga galolin banza da wofi da aka ƙara ma mutane, kenan ƙara ma ƙasa nauyi. Sai Tchiani ka hito ka ce trésor babu kuɗi. Kuma yanzu kuna ta ƙarin galoli. Babu ɗaya daga cikin ku wanda ya ce ya dangana da albashin shi, ai refondation kin ƙarya.
Na farko, 'yan Nijar za ne muna sallama irin ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai dalili, ka sani da cewa ƙasar Nijar kinnan ta yanzu ƙasa ce wadda 'yan Nijar suke marhaba da irin mulkin da ake yi, amma 'yan Nijar kuma masoya ƙasar Nijar. Mai dalili, lokacin da an ka samu aka zaka le 26 juillet 2023, shekara ta 2023, zan wasu mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani. Wannan lokaci ne ma cikin watan na ya kamata a ce duk waɗannan sojoji wanda suka zaka suka ƙwato Nijar daga sherin ku 'yan siyasa, wannan lokaci ne ya kamata ma a ce ai ba su galolin da sun yi wannan. Amma ba a yi haka nan ba, sai yanzu ne aka ba su. Sai mu gama galolin da aka ba su ma sun wuce wannan galolin da ma kamata a ba su. Mai dalili, kamanta a lokacin ku ne 'yan siyasa kuka mai da sojin Nijar ba komi ba, kuka kawo sojojin European duka gaba ɗaya kuka kawo cikin ƙasar Nijar, inda kuka mai da sojin Nijar bai da wata kataɓus a cikin ƙasar Nijar. Kuka kawo sojoji na Europe baki ɗaya tsakanin Faransa, Alman, Italy, Lithuania da sauransu, kuka kawo su cikin ƙasar Nijar, har da sojojin America Dubai. Korarsu ma da aka yi daga cikin ƙasar Nijar, wannan sojoji su yi mérité bisa galolin da aka ba su. Sannan galolin da ma aka ba su, mu da mu an tambaye mu 'yan ƙasa wanda muke son ƙasar Nijar, wanda muke son ƙasar Nijar ta ci gaba, da sai mu ce kowane ma a bashi maréchal. Saboda mi? Saboda su yi mérité. A lokacin ku ne sojojin Faransa suke ba da ordre wajen a tahi ko a bar tahi a wurin yaƙi. A lokacin ku ne kuka ba sojojin Nijar halbaruga, 'yan ta'adda na kashe su soji 200, soji 200 da wani abu a lokacin ku. A lokacin ku ne aka ƙwace wasu garuruwa suka hita daga hannun talakawa na Nijar. Zawa Abdurrahman Tchiani aka mai da kowane gari ya koma ga ɗan ƙasa.
A lokacin Abdurrahman Tchiani aka samu talakan Nijar da ya yi magana an saurare ta kuma an biya mai buƙata ta. A lokacin mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani zawar CNSP aka samu sunan Nijar ya haɓaka a duniya. Na farko, an yi nationaliza abubuwa da dama wanda kamfanuka da dama da an ka gina zawa Abdurrahman Tchiani. Aka kama 'yan Nijar arhata abinci, aka yi noman shinkafa da yawa a cikin ƙasar Nijar. Mai dalili, a lokacin shugaban ƙasar da ke kariya ya hito ya ce laka ya hi uranium ƙin ƙasar Nijar. A lokacin da ya shiga haƙƙin Allah da cewa duk wanda yi mata biyu ko uku zai korar shi, ya shiga haƙƙin Allah. A inda ya shigo ya yi magana da cewa mace in ba ta wuce shekara 20 ba kada a aure ta, amma kuma 'yar shekara 16 suna zinace-zinace. Bai hana zina ba, amma aure ya so shi hana. Kai mai dalili, 'yan Nijar ƙin na yanzu sun san wane ne shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. Garkuwa 'yan Nijar, zaɓin Allah, mu mun yarda da zaɓin Allah ba zaɓin mutum ba. Abinda muke fata Allah ya shirye ku, ku gane gaskiya, ku so ƙasar Nijar. Ko yanzu sunan ƙasar Nijar ya hito a idanun duniya ta dalilin mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani, ta dalilin zawar CNSP. Wannan shugabanni, wannan sojoji da aka ba wannan galoli sun yi mérité kowane a bashi maréchal ma, mu more da 'yan Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wata sabuwa, wata sabuwa, da bakwai ya zama dole. Garde Nationale. Ubangiji Allah ƙara samun nasara, Allah ƙara ba ku sa'a da rabo. Gwamnatin CNSP muna addu'a bakin gwargwado, malamai sun yi addu'a, 'yan ƙasa sun yi addu'a. Allah kawo zaman lafiya da tsaro, Allah ɗora ku kan makiya. Wannan 'yan ta'adda ne wanda aka yi nasara kamawa a cikin birnin Agadas. Allah wadda naka ya lalace. Su 'yan Nijar ne an kama su, manya-manya 'yan ta'adda ne da aka kama, suna da Hilux mota Toyota, suna da B8, suna da moto biyu, da makamai da kayan soja da suke sawa, suna ataken hanyoyi, suna kama mutane, suna anshe musu dukiya, su kashe na kashewa. Wannan babban abin bakin ciki ne, babban abin Allah wadai ne ga al'ummar da zai zamanto su ce ba za su yi wani abu ba illa bancin su cutata ma al'umma ko kuma su dinga kwata haƙƙin da ba nasu ba. Rana dubu ta ɓarawo ɗaya ta mai kaya. An jima ana neman waɗannan mutane, an jima a cikin Agadas, an jima ana ganin irin ta'asar da suke yi da ta'adar da suke, sun kashe mutane da yawa, sun kashe mutane, sun ƙwace mutane dukiyoyi, sun ƙwace mutane al'umma dukiya, sun karya mutane. Abu ne abin bakin ciki, abin takaici wanda ya zama cewar menene a ce daga cikin mutane al'umma an samu wasu mutane sun ɗauki ba abin da suka ɗauka illa bancin cewar wai su ɗauki ne kwata dukiya al'umma ta kowane hali ko ta rayukan mutane za su cire don su kwaci dukiya. Wannan abin takaici ne. To yau Allah ya ba iko nasara, Garde Nationale sun yi nasara, sun kama wa'annan bayan Allah, sun kama su, sun shiga hannu. Muna addu'a ga CNSP, Ubangiji Allah ba da sa'a da rabo, Allah taimake su. Lalle irin wa'annan mutane a ɗauki babban hukunci a kansu, shine abin da zai zama jan kunne, ya zama to darasi ga wasu in suna so su yi gobe. Tsaye da shari'a da hukunta mai laifi daidai da laifin da ya yi, mai hukunta mai laifi a tsanani, in mutum ya zama to mai babban laifi ne, a tsananta hukunci, a tsananta laifi a kansa, shi ke sa wa ƙasa ta zauna lafiya, a zauna lafiya. Ƙasa ba za ta taɓa zama lafiya ba in ba doka, in ba shari'a, in ya zama to ba a hukunta azzalumai. Wannan abu ne wanda za a ce duk ɗan ƙasa yana fatan Allah kawo zaman lafiya. Duk inda mugu yake, Allah ka tona asirinsa, ka sa ya shiga hannu, Allah Ubangiji ka bayyana shi, ka karya shi kuma. Zalunci ba gaskiya ba ne ba, kuma Allah baya barin azzalumi, baya barin zalunci. Don haka wa'annan bayan Allah da aka kama, wasu ma abin zai zama darasi gare su. Abu ne wanda rana dubu da barawo ɗaya ta mai kaya. Duk wanda bai ji bari ba zai ji wau, in ji Bahaushe. Allah ka kawo zaman lafiya, Allah ka ƙara ba iko nasara akan al'amarin da ke tafiya na yau da gobe.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné.
Sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.